Yake roƙon Allah duk abin da ya ga dama ya yi wa wannan mamacin saboda ya mutu yana yin harkar fim. Bidiyon da na yi, mutane suka ga kamar na yi a fusace ko kuma wani abu makamancin wannan. Shi dai dama wannan bawan Allah da ya yi wannan bidiyon, ana kallon shi matsayin ɗalibin ilimi ne, amma yana yin abubuwan da bai dace da ɗalibin ilimi a ce yana yi ba. Bayan da za a idan mutum yana harkar fim, ka yadda musulmi ne, ya mutu ka ce wai ya Allah ga wane ya mutu, duk abin da ya ga dama kai mar. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan abun laifi ne babba. Ina jin tsoron ma ya zama laifi ne wanda ya fi aikin fim ɗin laifi. Ba na wannan magana saboda ina wanke harkar fim. Duk wanda ya san ni a social media, wataƙila ma ya san ni ne saboda inkari da nake yi akan harkar fim cewa ba daidai ba ce ba. Amma dai musulmai ne, kuma wannan abin da suke yi na fim, na yi wata magana a baya cewa laifi ne, amma shi fim a karan kansa ba kaba'ira ba ce ba. Kaba'ira shine wato manya-manyan laifuka wanda Ubangiji ya ce idan an guji ƙananan, to in an guji wa'annan manyan kaba'ira, zai yafe ƙanana. A cikin Suratul Nisa'i, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Wato in kun guji manyan laifukan da muka hana, to za mu yafe muku ƙananan. Wato fim ba kaba'ira ba ne ba. Sai dai a cikin fim ɗin ka iya aikata kaba'ira, yanda ike kana cikin gidanka ma za ka iya yin aikata kaba'ira. Mutane su gane wannan. Yanzu idan aka fito da mace tsirara a harkar fim, kaga wannan kaba'ira ne cikin kaba'ir zunub. Amma in ta fito da hijabi tana karanta Alƙur'ani, aka hasko ta a wata haskowa, to ko ka ce wannan fim ɗin da ta yi haramun ne, za ka ce kaba'ira ta aikata? Ba za ka ce haka ba. Ko aka aiko, ko aka hasko Kabiru na Kongo ko Malam Inuwa a kotu a fim, yana jawo ayoyi na rabon gado da hukunce-hukuncen musulunci, yana karanta ayoyin yana fassarawa. Idan ka ce fim ɗin da ya haramun ne, kaba'ira yi? Ba kaba'ira ba ce ba. Amma ka fahimta, shi laifin da ake yi a cikin fim, ba fim ne ya sa ya zama laifi ba. A'a, ko da a ce a gidanka ka yi wannan laifin, sunan shi laifi, ba dan a fim ya fito ya zama laifi ba. Mace in ta fito tsirara a fim ba hijabi, laifi ta yi. To ko daga gidansu ma ta fito ba a fim ba a haka, ai laifi ta yi. Don haka ba harkar fim ɗin ce ta sa ya zama haramun ba. Haramun ɗin ya aikata. Shi wannan bawan Allah da Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarsa musulmi ne. Za ka iya yin kalmo idan yana raye, za ka iya yin kalmomi wanda suka fi wannan zafi a kansa don ka tsoratar da shi, ka nuna mar abin da yake jiransa idan bai tuba ba. Amma fa in ya riga ya mutu, bai kamata a ji ka yi wa'annan kalmomin a kansa ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da Ummuna Aisha ta kawo na Bukhari da Muslim da suka rawaito cewa la tasubbul amwat, wanda suka mutu kar ku zage su. Wannan annabi ne ya faɗi, ba Aisha ba. Kar ku ya ce kaman ka tambayi annabi, me yasa ka ce ka a zagi wanda ya mutu? Kaman tambayar sa kai. Sai ya ce saboda ai sun riga sun tarar da abin da suka aikata. Abin nufi, idan na mutu, akan me amfanin zagin nawa? In dai na cancanci zagin, to ai na taras, kaga sai ka hutar da kanka. In kuma ban cancanci zagi ba, kaga kai kakka ɗora kanka nauyi. Ban sani ba ko yan uwa suna fahimtar wannan karatun. Wanda yake harkar fim idan ya mutu, musulmi ne, iya cikin mutanen da zaka roƙan musu gafara. Wataƙila fa kai da kake yin wannan maganar kana yin wani laifi tsakaninka da Ubangiji wanda ya fi harkar laifi, ya fi harkar fim ɗin zama laifi. Ya fi me? Ya fi harkar fim ɗin zama laifi. Amma na yarda da kai, tunda kai ka ɓoye naka laifin, Allah yana son waɗanda suke laifi kuma suke ɓoye laifin don sun yarda laifi ne. Na yaba ma akan wannan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce, inna Allah ta'ala, wato afa ya salam. Kamar akwai hadisin da nake so in ce na Annabi da yake cewa inna Allah, subhanallah. To, na kasa tuna hadisin bidab, amma dai abin da nake iya tunawa ma'anar hadisin shine Allah yana yin afuwa ga mutane masu yin laifi in ba almujahirun ba. Wato Allah yana afuwa ga masu laifi, kowane irin laifi ne.
In ba masu bayyana laifin ba. Kenan wanda yake laifi yake ɓoyewa, wannan laifinsa ba babban laifi ba ne ba. Bai kai girman wanda yake yi yake bayyanawa ba. Amma dai idan ka kalli wanda yake harkar fim in ya mutu, da harkar fim da siyasa da harkar bal duk gida ɗaya ne fa. To yanzu ɗan siyasa in ya mutu sai ka ce ya mutu a matsayin fasiki. Wanda yake harkar bal in ya mutu sai ka ce to da fim da siyasa da bal duk gida ɗaya ne. Abin da ka aikata na haramun a cikinsa haramun ne, abin da ka aikata na daidai a ciki kuma daidai ne. Ban sani ko mutane su fahimci wannan. Ba lauyan 'yan fim na zama ba. Duk wanda yake bibiya ta ya san watakila na fi kowa ma zafafawa akan abubuwan da ake a fim na ba daidai ba. Amma baya hana kuma ka yi wa mutum adalci. Dan dama wannan wanda yake yin fim ɗin ba ka tsane shi ba ne kawai dan personal wani issue tsakaninka da shi. A'a, kana yi mai wa'azi ne, kana yi mai nasiha. Dan haka dai ni a ganina abin da ɗan uwa ya faɗi cewa ya mutu yana matsayin fasiki, kar a roƙan mar gafara, wannan kuskure. A ba kar a roƙan mar gafara ba, duk abin da Allah ya ga dama ya mar, wannan kuskure ne. Kuma ka ce ma da Allah, Allah duk abin da ya ga dama kai wa ne, shi kansa Allah ɗin ba kai mar ladabi ba. Domin ko ƙananka ne ya laifi, na zo ina bai babanku haƙuri ya ƙyale shi, kai in ka zo ka ce baba duk abin da ya ga dama kai mar, ba kai wa babanka ladabi ba, bai dace da girmama shi ba, balle Ubangiji. Kuma mun gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi gafara, ya yi sallah ga mutanen da yake sun ma cutar da shi, munafukai ne, saboda sun mutu suna me? Suna musulmai. Su kaba'ira ma suka aikata, irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul, gafara irin ga roƙan musu. Mun gani Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tausayi, ita rahama Allah ba baƙin ciki ake da ita ba. To ai ko da ma mutum a matsayin kaba'ira yake aikatawa ya mutu, giya yake sha ya mutu, ai daga sanda ya mutu kamata ya tausayinsa ya kama ka, ka ji cewa ina ma Allah ya yafe mar. Kan ya mutu ne zaka zafafa. Ni ina cikin ma masu zafi in zan yi kira, amma in ya mutu sai ka yi tausayinsa ya kama ka, Allah sarki ne, yanzu ana can ana ƙona shi a wuta, ina ma da ya ƙyale shi. Ka gane? Ba burin mutane, ai ita azaba wa kake wa sha'awa aiwa.